Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Lahadi. Yau muna 3 ga watan Rabiul Awwal, watan Maulidi, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1448, wacce ta yi daidai da ranar 16 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labarinmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Mu soma da sanar muku da cewa biyo bayan kammala rangadin da tawagar gidan RTN ta yi a faɗin ƙasa bisa umarnin wato jagora na RTN Alhaji Abdullahi Kulbali, wannan kuma domin ganawa da al'umma kan wato bikin cikon shekaru 3 na kamalu da yin gwamnatin shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani a nan babban birnin Yamai a cikin dare a jiya, RTN ta shirya wani dare na musamman cewa da Soirée de la RTN, wanda ya tattara dubban al'umma mazauna birnin Yamai da kewaye, magabata na bariki da na gargajiya. Ga wannan rahoto. Wannan bikin na zuwa ne biyo bayan kammala zagayen da tawagar RTN suka yi a cikin jihohi bisa umarnin Darakta Janar na RTN Alhaji Abdullahi Kulbali, da ya tura wannan tawaga da zumuwar gudanar da shirye-shirye da zai tattara al'umma, magabata na bariki da na gargajiya da ma 'yan ƙasa kan cikon shekaru 3 na kamalu da yin gwamnatin CNSP a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Wannan bikin da ya gudana a zauren Palais des Congrès da ke nan babban birnin Yamai a ranar jiya Asabar 15 ga wannan wata na Agusta ya samu halartar dubban al'umma, matasa mazauna birnin Yamai da kuma magabata na bariki da na gargajiya. Akwai kuma halartar shugaban hukumar da ke kula da sa ido kan harkar sadarwa, wato ONC, Ibrahim Mazo Jallo, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan babban bikin da zumuwar shaida ma idanunsa. A yayin da suke jawabi gaban al'umma, administrateur délégué na birnin Yamai, gwamnan jihar birnin Yamai, dukkaninsu sun bayyana irin gudunmuwar da jihar Yamai ta ba da wajen gina wannan ƙasa, kama daga gudanar da ayyuka iri daban-daban na ƙawata wannan birni. An dai taɓo batutuwa da dama da suka shahi ayyukan gyaran gandari, kawo sauƙi kan ɓangaren shinkafa, siminti, essence wato man fetur, gyara hanyoyi, harkar likita, ilimi da sauransu, wa'anda suna daga cikin batutuwan da gwamnan jihar birnin Yamai Janar Asuman Abdu Haruna ya taɓo, wanda ya bayyana cewa sama da miliyar 102 da gwamnati ta saka musamman a wannan huska ta jihar Yamai domin ganin cewa an gyara wannan birni na Yamai da ci gaban matasa a fannoni iri daban-daban. Wannan ne ya sa Madam Maimuna Tembu, directrice ta DSR, da sunan Darakta Janar na RTN Alhaji Abdullahi Kulbali, ta yi cikakken bayani kan irin gudunmuwar da RTN take badawa tun kama ludayin gwamnatin shugaban kasa shekaru 3 kenan. Da Madam Maimuna Tembo ta bayyana cewa kafar RTN kama daga Télé Sahel, Voix du Sahel, Tal TV sun taɓuka abu a zo a gani wajen wayar da kan al'umma kan shirye-shirye iri daban-daban da za su kawo gudunmuwa wajen haɗin kan 'yan ƙasa, ba 'yan ƙasa kuzari wajen son ƙasa da kishin ƙasa, da ma wayar ma 'yan ƙasa kan ingantattun labarai, musamman ma wanda za su kawo wayewa don yaƙan labarai irin na ƙar da kanzan kurege.
Muna gabatar muku da waɗannan shirye-shirye ne a ƙarƙashin jagorancin babban daraktan kamfanin RTN Alhaji Abdullahi Kulbali, wanda ya umarce mu mu zagaya cikin jihohin ƙasar nan daban-daban domin ganin mun sallaci zagayowar cikon shekaru 3 da ƙasar Nijar ke cikin sabuwar tafiya, sabuwar tafiya ta gina Nijar sabuwa, a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Yau za mu kammala waɗannan shirye-shirye a nan babban birnin Yamai. Don haka za mu yi amfani da wannan dama domin baiwa ɓangarorin al'umma daban-daban damar tofa albarkacin bakinsu dangane da ita wannan sabuwar tafiya ta gina Nijar sabuwa, wato Niger Refondation. Muna fatan ɗaukacin al'umma da ke zaune a wannan zaure na Palais des Congrès da waɗanda suke wasu yankuna na nan jihar Yamai da ma wasu da ke cikin ƙasashen duniya suna biye da mu sau da ƙafa a daidai wannan lokaci domin kallo da kuma sauraron shirin na nan babban birnin Yamai.
Kuma ba dai shakka shugabannin mata, shugabannin addinai kama daga nan Musulunci da na Kiristanci, dukkaninsu a gaban al'umma sun bayyana wa duniya cewa wannan shekaru 3 da gwamnatin shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani ta yi ta hanyar wannan kafa ta RTN, ba shakka 'yan ƙasa sun samu karuwa, sun samu wayewa, kuma suna nan tsaye tsayin daka wajen kawo wayewa zuwa ga dukkan al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kamar yadda masu iya magana kan cewa biki na farar kaza balbela ba gayya ba, wannan ne ya sa mawaƙa daban-daban abokanin hulɗa na RTN Suka zo domin faranta ran al'umma, musamman ma matasa, ta hanyar waƙoƙi da ma shirye-shirye iri daban-daban na wasannin barkwanci da aka gabatar a gaban magabata na bariki da na gargajiya ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar na RTN Alhaji Abdullahi Kulbali. Nan gaba a cikin shirin muna tare da rahoto na musamman dangane da wato ƙoƙarin da jami'an tsaro, musamman ma ma'aikatar tanta OCRTIS wadda ke yaƙi da shaye-shayen mugun ƙwayoyi, kan kamun da ta yi zuwa ga matasa da ke gudanar da wannan shaye-shaye, kama daga direbobi da ma wato masu gudanar da harkokinsu na yau da kullum a nan birnin Yamai da ma faɗin ƙasa. Amma kahin nan bari mu je jihar Damagaram, musamman ma a garin Bakin Birji, inda dangance da ƙoƙarin da abikiyar aikin mu Hajiya Maryama Lawali Sarki Abzin take yi a cikin ƙasa na tattaunawa da 'yan kasuwa domin jin albarkacin bakin su kan yadda suke tafiyar da kasuwancin su, irin kalubalen da suke fuskanta da ma ci gaban da suke samu ta hanyar wato shirin gwamnatin shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani da ke da burin ganin cewa talaka bawan Allah na farin ciki da raha zuwa ga al'umma, musamman ɓangaren kasuwancinsa. Hakan yasa Hajiya Maryama Lawali Sarki Abzin ta yada zango a yankin wato kasuwar Bakin Birji domin jin halin da 'yan kasuwar suke ciki. Kuma ba shakka a hirarta da 'yan kasuwa sun bayyana gamsuwarsu da jin daɗin su da ma da suke tafiyar da kasuwancin su ba tare da kowace irin matsala ba, har da 'yan Nijar da ma wato ƙasashe makwata da ke zuwa cin kasuwarsu a wannan kasuwa ta Bakin Birji. A kamar yadda za mu shi ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na musamman na wato Sarkin Abzin.
Tun daga birnin Damagaram zuwa ana shiga Bakin Birji, ga mu a bakin daidai shiga Bakin Birji. Garin Bakin Birji suna cin kasuwarsu a kowace wato ranar Litinin, inda muke 10 da ranar Litinin shekara 2026. Za mu shiga a kasuwar Bakin Birji mu ga abin da suka kawo suka kasa domin su saida ma al'umman ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun ci tazarar kusan kilomita 50. Duk da haka na a ƙara gyara zama domin ku kalli irin abubuwan da suka kada a saida, domin muna da abubuwa masu amfani cikin ƙasarmu na ci gaban ƙasarmu na jamhuriyar Nijar. A sha kallo lafiya.
Sunana Mustapha Umar Yusuf, ni mutumin Najeriya ne. Ina zuwa da gari ne, ina saidawa iri-iri a nan kasuwar Bakin Birji. Ina kawo gari, ina kawo gatanan dawa, sannan ana kawo ƙaura irin wannan da wake. To haka mu dai mun ci amfaninta, alhamdulillah. Wannan garin masara ne wanda ba a surfe ba, ba a wanke ba, na tuwo ne. Wannan tana kai dala 100 ake saidawa zuwa 110. Kwanan masara abinda suke saida shi dala 100, kusan farashin su ɗaya. Waken ai kala kala ne. Akwai wake wanda yake da jaka ba 20, akwai wanda jaka da 40 ma, akwai wanda yake 160 ma. To ya danganta dai da kyan shi. A matsayina na ɗan Najeriya, gaskiya ina samun kyakkyawan mu'amala da mutan Nijar a nan. Dan alhamdulillah ga mu nan dai tare da su, za a ga kamar mun saje, kamar ma ɗan ƙasa misali. Shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, ko shakka babu yanayin yadda muka zo muka ga tsare-tsare da yanayin yadda yake kula da dokokin shiga da fice na ƙasa, ya nuna mana wani abin da mu kanmu muna sha'awa waɗanda muka zo daga wata ƙasa. Ko shakka babu, don wannan tsare-tsaren duk inda ka je za a ga an tsaida ka junction a duba me ka zo da shi, me kake tafiye da shi, baka da wani kayan laifi. To lallai wannan ba ƙaramin abu ne wanda mu kanmu muna sha'awa abu. Mu 'yan Najeriya da muka zo daga wata ƙasa misali, abun na ba mu sha'awa ƙwarai da gaske. Abinci akwai sauƙi gaskiya, ba laifi, alhamdulillah. Ƙasar Nijar ba yunwa, alhamdulillah. Ina godiya ga shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani kan wannan ƙoƙari da ya yi na ganin 'yan ƙasa sun samu sauƙi.
Sunana Biniya, ga nan na zo kasuwa Birji sayayya, na sa ma na shinkafa. Shinkafa tiya 320 haka abin ka saya, ta Nijar ce. Akwai sauƙin abinci a Birji. Da shinkafa da hatsi da dawa, da masara, da sauƙi gaskiya. Shugaban ƙasa Rahman Tchiani, alhamdulillah, wallahi ya yi shukura.
Alhamdulillah wallahi. Muna godiya 'yan Nijar wallahi. Mu 'yan Bakin Birji ba mu da yunwa, ba mu da kishirwa. Wallahi alhamdulillah, muna ta godiya Abdurrahman Tchiani. Allah taimaka, Allah ruha asiri.
Ni sunana Rahiba.
Masha Allah.
Rahiba sunana.
To, 'yar uwata, ga munan mun zo kasuwar Bakin Birji. Sayayya kika zo yi ne kasuwa take ci Litinin ko?
Yau Litinin take ci ba, yau Litinin.
Yawwa. Eh, bi kika zo sayayya?
Ni abin da nake sayar, ina siyan waken aure, kuma yanzu na wasa ina siyan kaɗan kaɗan dai haka, su wani garin rogo da kuli kuli da sauransu dai haka ina siye.
Tiyan wake nawa kika same ta?
Waken awara tiya shi tana da jika da 20.
Wake wannan fash namu na?
Wake na Hausa gaskiya ban da sayan shi, ban da amfani da shi.
Masara nawa kika samu tiya?
Masara dala 100 na aune ta.
Akwai sauƙi sosai abinci?
A akwai sauƙi gaskiya.
Ko 'yan Bakin Birji kuna samun sauƙin abinci aiko?
Eh, abinci da sauƙi. Abdurrahman Tchiani aikin shi da kyau kawai, muna godiya sosai sosai. Garinmu Shishiwa. Shishiwa ta biyu aiki.
Haka ne.
Shishiwa komi yayi daidai kawai, muna godiya da ikon Tchiani, mun gode, mun gode kawai, muna godiya da ikon Tchiani, yayi daidai, yayi kyau wallahi.
Ba ku da yunwa, ba ku da kishirwa?
A ba mu da yunwa, ba mu da kishirwa, muna godiya, amma dai muna da matsalar ruwa a garinmu. Ban mu da famfo. Shishiwa muke unguwa aiki, amma ban mu da famfo. Unguwa aiki babban gari akwai famfo, muna hura ta kiri muke, ban mu da famfo, ban mu da ruwa. Inda za a taimake mu da shi, muna da buƙatar ruwa a garinmu gaskiya.
Menene sunan ƙauyen naku?
Kiri.
Ya, babu nisa da Bakin Birji?
Ba tana nisa, kuma tana nisa tun da yammacin Bakari ce.
Haka ne.
Yammacin Bakari take.
Ko ruwa bultsatse ba ku da?
Walla ban mu da komi, kawai ruwa sai mun je babban gari unguwa aiki mu ɗauko. Ban mu da ruwa, muna da buƙatar shi, inda mun same shi ruwa muna da son shi kawai. Wallahi muna da ƙauye sosai, muna da yawa kuma ba mu da ruwa. Wallahi muna da buƙatar ruwa sosai, Tchiani ya taimake mu da ruwa. Wallahi godiya nake.
Suna na Mamman Zula dai ne. An gaye gane kasuwar Bakin Birji ce. Muna sai da hatsi, muna sai da dawa ƙaura ga ta nan, kuma ga dawa tamu ta Hausa nan, tamu ta nan da muke nomawa. Kuma ga wake namu nan shi ma ba. Da masara ga sunan, su ne da yake kama daga Najeriya, masara da ƙaura. Wannan sauran hatsi da dawa da wake suna mu ne nan. Eh, buhun hatsi kamar mai 25, ka san muna aka ce bahu mu mai 25 shine bahu a nan, saboda ba mai kwano 40. Eh, mai kwano 25 ne muke, shine muke sayan shi jaka 17 muke sayi. Eh, kuma mu mukan saida shi kamar 17 da 50 zuwa 17 da rabi, kamar 140 40 kenan kuɗin kwano. Eh, ko kuma da 35 5 shine ne bakin farashin hatsi. Eh, 140, 135 zuwa da 40. Eh, kwanon hatsi ba. Kamar ita wannan dawa ƙaura da ita da masara. Eh, shi buhunta muna saye shi kamar jaka 18 haka zuwa 19. Eh, kwano muna saida shi 110 10 muke saida kwanon masara da na ƙaura. Eh, wannan tamu ta gona saboda ita ce ta ɗan yi wuya yanzu ma, yasu shuka ne suka sa ta matsala. To yanzu tana kaiwa 140, ita ma tana kaiwa kuɗin hatsi. Buhunta yana tashi jaka 17 zuwa 17 da rabi. Mai 25, mai kwano 25 ba. Eh, wake shi kuma muna sa shi 160 da 70 kwano ba. Kenan buhun shi jaka 20 muna sayan shi haka kamar 19 da rabi zuwa 20 ɗin duka ana saida. Hawan Abdurrahman Tchiani mun samu tsaro wanda yake fiye da na da. Shi ne babban abin da ya burge ni. Eh, kuma gashi abinci ya yi sauƙi, kuma gashi ana samun hanyoyin da ake samun abincin, kuma Allah ya ka sauƙi. Duk kasuwar da zaka bi nan yanzu da nan ta Bakin Birji, kamar nan ita kamar babbar kasuwa ce tunda bisa hanya ne. Yawa kenan sai ka fita kasuwannin ƙauye ma za ka yi mamakin abin, za ka ga kamar a nan ake yin shi. Kenan wannan duk abubuwa ne wanda a da muke ganin muna samun matsalar su ƙwarai, an aka ce irin wannan matsalar ta taso, kamar babu abinci sosai a ƙasa, kuma ka gane shi a haka a wadace ko ina duk inda ka je za ka same shi kuma da rangwame. Eh, muna ma Allah godiya, muna ma shugaban ƙasa Tchiani godiya, kuma muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka bisa ga haka.
Sunana Hajiya Basira. Ga muna a kasuwar Bakin Birji, mun zo muna cin kasuwa. Eh, gashi ina sai da kulkule, ina sai da miyar kuka, malahiya, yaji, kuli-kuli, kayan yaji. Farin aran maji, Da kayan yaji mamaki da yodo. Su ne sana'ata. Ah, alhamdulillah, tun da an ɗora tukunya ba an je ba wani kai elmurya wani ya baka, ai alhamdulillah. Muna nan muna neman na kanmu. Wallahi ina kiran mata har kullum su shiga sana'a saboda su dogara da kansu, kar su dogara da wani. Ko namiji ne an bai shi da an kana da ya ku tattari kurwa ma kanku asiri, wani bai san ma abin da ake. Miya kuka ana saida ta tiya 150. Malahiya ana saida ta jika ba 20 saboda ita bata da arki, tiya guda. Farin magi ana saida shi jika guda murhin kwano. Yauwa, kuli-kuli ana saida shi 70 murhin kwano saboda shi ma yanzu ya yi tsada. Baicin wannan kayan yaji ina saida shi murhi dala 100. Kulkule ina saida shi murhin kwano dala 100 shi ma. Wannan roba dala 100. Ita ce murhin kwano. Yauwa. Abinci alhamdulillah gashi na ko'ina, dawar haka abinci ai tsada gare shi. A shinkafa ma bata matsala. Shinkafa ma tana yin arha gaskiya. Hatsi ma gashi na kwana na nan OPPN aka fiddo shi 80 80, dawa 80 80, tiya guda. Ai ko kin ga alhamdulillah. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, mu da shi sai godiya da sa albarka. Mu mulkin shi mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. In ce Allah ya tsare ƙasar mu, ya tsare mu gaba ɗaya, ya tsare shi kuma Allah ba shi jagoranci ci gaba da aikin shi.
Yau muna kasuwar Bakin Birji lundi. Par rapport nan da ragi game da kasuwar Damagaram. Dabobi, kasuwar dabbobinmu nan da ragi game da Damagaram da Tanout duka da ragi. Akwai sauƙin dabbobi nan game da Tanout ba da Damagaram. Yanzu kamar wannan ta yi jika 60. Wannan 55. Wannan rago jika 60. Ni hawan Abdurrahman Tchiani daɗi nake ji sosai da sosai wallahi. Wallahi da ban na jin daɗin kasuwa ta, amma yanzu ina jin daɗin kasuwa ta. Ɓangaren abinci ma ni gaskiya daɗi nake. Akwai sauƙi. A ni da gaskiya ban da yunwa, ban da kishirwa nan karkarar nan wajen. Wanda ya ce iya da yunwa rashin gode Allah ne. Mun gode ma Allah da Annabi da Baba Tchiani. Wallahi.
A gaida Hajiya Maryamu Lawali Sarki Abzin tare da tawagarta da ke dafa mata wajen gudanar da wannan aiki na alkhairi, musamman ma Asku Jibrilu ɓangaren kamera da kuma Usman da ke kula da harkar sauti da suka yi tattaki a wannan yanki na wato Bakin Birji. Da fatan za a kammala wannan shirin lafiya. Idan mu dawo nan babban birnin Yamai, inda dangance da ƙoƙarin da ma'aikatar take yi wadda ke yaƙi da shaye-shayen mugun ƙwayoyi ta OCRTIS, a ranar jiya ne ta gudanar da wani gangami a cikin wani shirin nata da ta yi mataken da tankaɗe da rairaya na tantanke masu gudanar da shaye-shayen mugun ƙwayoyi kama daga direbobi da ma al'umma. Wannan binciken kwakwaf da suka yi ya ba su damar kama dubbai daga cikin al'umma da ke gudanar da wannan aiki. Ga wannan rahoto. Kamar dai yadda suka saba gudanar da ayyukansu na yaƙi da shaye-shayen mugun ƙwayoyi zuwa ga al'umma na wannan ƙasa tamu, musamman ma domin kama ma gwamnati na gina Nijar sabuwa cewa da refondation, ma'aikatar OCRTIS a ranar Asabar 15 ga wannan wata na Agustan 2026 ta kaddamar da wani gangami tare da haɗin gwiwar ma'aikatar DPVN. Wannan kuma domin kaddamar da wani gangami da suka gudanar a jihar Yamai wanda suka yi wa take da tankaɗe, ma'ana tankaɗe da rairaya, Zabarmanci kuma hagai. Albarkacin wannan tankaɗe sun gudanar da wani gwaji na musamman zuwa ga al'umma, musamman ka abin da ya shahi shaye-shayen ƙwayoyi na drug, zuwa ga matuƙa motoci iri daban-daban da masu gudanar da ziganiyar su ta yau da kullum da ma masu shiga ruwa. Bisa al'ada matasa da ma masu gudanar da wannan harka ta shaye-shaye sukan fito ne domin gudanar da wannan shaye-shayen tun misalin ƙarfe 4 da minti 30 na maraice, ma'ana bayan sallar la'asar, a nan jihar Yamai da yake babban birni na wannan ƙasa tamu ta Nijar da ke da ɗumbin matasa. Al'umma daban-daban ne ke fitowa da zumuwar ganin cewa su gudanar da wannan aiki na shaye-shaye. Wannan ne ya sa ma'aikatar ta OCRTIS ta fito domin gudanar da wannan gayya da suka yi wa taken da tankaɗe. Lalle bisa ga rahotannin ayyukan da suka aiwatar na watanni 6 na farkon shekarar 2026, ma'aikatar OCRTIS ta kama daga cikin mutane 5,257 a faɗin ƙasa, yayin da yankin jihar Yamai Ta kama mutum 1,202 da aka kama waɗanda ke aiwatar da wannan, wanda ya bayyana cewa kashi 22.86 cikin 100 na aiwatar da wannan aika-aikar. A cikin shiyoyi guda tara ne dai waɗannan abun suka hazzaka, kama daga unguwar Dar es Salaam, Algoza, Gudal, Route Cangarai, Gawado Aeroport, Nordi da Harobanda, Kwaratagi da kuma yankin Bayan Ruwa. A cikin kuma gwajin da ma'aikatar ta OCRTIS ta yi a kan gano masu shaye-shayen mugun ƙwayoyi, musamman ma ɓangaren direbobi matuka motoci, ma'aikatar ta yi gwajin mutum 182, wanda a cikinsu mutum 25 an tabbatar da cewa suna shaye-shayen mugun ƙwayoyi, kama daga irin ƙwayar samfarin cannabis, tramadol, MDMA, ecstasy, ƙwayar methamphetamine da morphine da kuma amphetamine. Waɗannan ƙwayoyin su ne ƙwayoyin da matuƙa motocin da aka kama 25 suna amfani da su ta hanyar shaye-shaye. Kuma matuƙa motocin da suka hada da matuƙa mota irin motar Hiace cewa da Desert Plus, camion wato maye-mayen motoci na ɗaukar ƙasa, taxi, bus, sharon da kuma tricycle cewa da ne. Wannan illar da matasa kan gudanar da wannan aikin na shaye-shaye bai sa ma'aikatar OCRTIS ta yi shiru ba kuma ta yi ƙasa a gwiwa, sai da suka yi kira zuwa ga dukkanin al'umma da su ba su haɗin kai domin ganin cewa an kare lahiyar al'umma, musamman matasanmu waɗanda suke a matsayin manyan gobe.
Kun san kowane wata 3 akwai ayyukan da suke yi, ana sa mutane masu aiki, ma'aikatan agence kin office kin suna zuwa biskan hanyoyi suna auna masu tuƙi su gani in sun sha ƙwaya ko ba su sha ba ko suna cikin wani anayi. Kun san da shan miyagun ƙwaya yana sa hatsari da yawa biskan hanyoyi. Mutane suna kashe mutane da yawa, direbobi. Shi yasa duk wanda ya gani direban da yake nan yana tuka mota in yana wani irin yanayi, ya kamaci ya je ya faɗa ma ko ya kira ya faɗa ma ma'aikatan ofis kin mai kula da miyagun ƙwaya, ya faɗa musu cikin yanayin da yake. Akwai lambobi da ya kamaci su yi kira, shine 78 44 64 36. Akwai kuma 74 79 17 da 72. Kuma akwai 83 da 83 da ya kamaci su yi kira, sai su yi kira kuma su haɗi. Kun san da masu ma'aikatan nan ba a nan Yamai kaɗai suke ba, a duka haɗin ƙasa na Niger duka akwai su. Don ko ina ne suka gamu da su suka gani, suna iya su tuntuɓe su, su ba su abin. In ko ba su iya su yi kira, su ɗauki lamban mota. In na portière ne, kamar yanzu in taxi ne, in faba faba ne ko bus ne ma, sai su ɗauki lamban plaque ko kuma na portière, wanda suke lamban portière sai su ɗauki lamban portière sai su faɗa musu.
Wannan ƙoƙarin da ma'aikatar ta OCRTIS take yi bisa ga wannan shirin na tankaɗe, OCRTIS ta bayyana cewa tare da goyon bayan tallafin manyan hukumomi na refondation, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya babban Janar Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da shugabannin al'umma, sarakunan gargajiya, uwaye da ma al'umma da za su kwarmata musu bayanai sirri zuwa ga masu gudanar da wannan aika-aikar. Ma'aikatar ta OCRTIS ta lashe takobin cewa za ta ƙarfafa aikin da take yi, musamman ma a yaƙin da take yi na shaye-shayen mugun ƙwayoyi a jihar Yamai da ma faɗin ƙasa baki ɗaya. Wannan shirin na tankaɗe da rairaya na gano mugga masu gudanar da aikin shaye-shaye, musamman ma matuƙa motoci da ke ɗauke da rayukan al'umma, ba da shakka za a iya cewa wannan ma'aikata ta OCRTIS tana taka rawar a zo a gani na daƙile dukkan masu gudanar da wannan aiki na shaye-shaye domin ganin cewa sun cika nauyin da aka ɗora musu ta hanyar kula da lahiyar al'umma ɓangaren shaye-shaye na mugun ƙwayoyi. Da yake muna cikin watan Maulidi, watan Rabiul Awwal, inda wato al'ummar musulmi a irin wannan watan suka gudanar da bukukuwa da zumuwar wato raya daren haihuwar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a jihar Damagaram ne aka kaddamar da shagulgullan soma wato bukukuwan wannan maulidin. A kamar yadda za mu ji karin bayani a cikin wannan rahoton na abokan aikin mu daga Zandar.
A nan ne babban masallacin Juma'a na fadar mai alfarma sarkin Damagaram, magatakarda na jiha ya jagoranci ƙaddamar da sauma maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda makarantun tsangaya suka shirya.
An kuma samu kasancewar wato wakiltaccen hukuma na da'irar Damagaram, mai martaba sarkin Damagaram, sauran magabata na bariki da na gargajiya, dubban al'umma masu yawan gaske da kuma ɗalibai da suka fito daga makarantu daban-daban. Shagulgulan sun soma da yin addu'o'i daga bakin babban limamin masallacin Juma'a. Malam Muhammadu Ibrahim shine shugaba na ƙungiyar makarantun tsangaya, ya soma jawabi kamar haka.
Za mu yi wannan maulidi bisa wa'innan soyayya ta ma'aikin Allah, ko muna fata albarkacin soyayya wadda Allah maɗaukakin sarki yake ma annabin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji Allah taimake mu, ya kama ma ƙasanmu, ya kama ma ƙasashenmu na AES, ya kama mu jihanmu, 'yan kasuwanmu, ma'aikatanmu, harkokinmu na yau da gobe, Ubangiji Allah kama mana. Kuma sojawanmu, Ubangiji wanda suka rasu, Ubangiji Allah sa su yi shahada. Damunanmu, Ubangiji Allah ya mata albarka. Yaranmu matasa, Allah Ubangiji ya shirye da su.
Sannan mai martaba sarkin Damagaram Abubakar Sanda Umaru ya fara kai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana da kuma wannan shekara ta 1448 na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Jama'a, muna ƙara tabbata da jaddada godiya ga malamanmu da almajiranmu irin ƙoƙarin da ake na addu'a, kada a gaji, a ci gaba da yi, domin Allah ya kare ƙasarmu, ya kare shugabanninmu, ya kare dukkan bakin al'ummar, ya kiyaye mu da dukkan fitina. A ci gaba da ƙoƙarin nan da ake, kuma muna godiya da irin addu'o'in nan da aka ba da ake yi. Gashi akwai sakamako da aka kawo, an yi lissafi. Za a yi fatiha akan wannan, in an gama kuma za a ci gaba a ɗau sabuwar addu'a da za a ci gaba da yi. Muna matuƙar godiya, Allah ya ba mu rinjaye.
A lokacin da yake jawabi, magatakarda na jiha Idrisa Abu ya miƙa safifiyar godiya mai tarin yawa ga jama'a da suka kasance da ma al'ummar Damagaram gabaki ɗaya da magabatan ƙasa, musamman a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine. Sannan ya ce wannan rana ta farin ciki ga al'umma musulmi, za a mai da hankali wajen yi ma ƙasa addu'a, wajen neman zaman lahiya da kwanciyar hankali kamar yadda al'umma ke kawo tasu gudunmuwa a koda yaushe. Ya kuma ƙara da cewa addu'ar da za ta yi amfani ga ƙasa da ƙasashen yankin AES, yana da kyau makarantu a zage a ƙara hazama wajen yi ma ƙasa addu'a. Mu bayyana muku da cewa wannan maulidi na makarantu daban-daban za su ci gaba da yin shi har tsawon kwanaki a wurare daban-daban.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, inda aka shirya wata musabaka da aka yi wa taken wato kasidu na fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗalibai 46 ne aka ware da zumar gudanar da wannan musabakar. Ma'aikatar CCN, wato gidan raya al'adu na fuskar jihar Damagaram ne ya shirya wannan musabakar zuwa ga wayannan ɗalibai. Ga ƙarin bayani.
Kimanin ɗalibai 46 ne suka kasance a cikin musabaka ta ƙasidun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine karo na farko da cibiyar CCN gidan raya al'adun ƙasar Nijar na nan Damagaram ya shirya tare da haɗin gwiwar ƙungiyar makarantu na tsangaya. Magatakarda na jiha Idrisa Abu shine ya kasance wajen shagulgulan ba da sakamako, inda aka samu sauran magabata na bariki da na gargajiya. Shagulgulan sun fara da taken ƙasarmu da harshen Larabci daga ɗaliban makarantu, sannan Fatiha. Bayan nan babban darakta na jiha na CCN Abdullahi Musa da ake ce ma Bita ya soma jawabi kamar haka.
Magatakarda, ga shi yau Allah ya kawo ƙarshen wannan jaraba da muka ɗora na musabaka na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda tsantsa ba a gama shi da kowa, babu kamar shi, fiyayyen halitta ne. Muka ɗauko wannan basira tare da haɗin gwiwa na tsangaya, muka yi shi wajen kwana 3. Yau Allah ya kamu inda za mu ba da tukuici wanda Allah sa suka samu. Wannan mun yi shi ne da sunan santa saboda abu ne wanda ba a taɓa yi ba, in ce a cikin da'irar birnin Damagaram ko a cikin ƙasa gabaki ɗaya, tunda akasari inda ana yin shi ana sa kaɗe-kaɗe, ana gashi-gashi. To mu ko muka ce a za a yi shi kowa huddo basira shi ba tare da kiɗa ba, ɗaya kenan, kuma kowa gwada lugga shi da fasaha shi ba tare da an gama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ba. Kuma alhamdulillah, da haɗin gwiwar malaman nan da muna jinjina musu, mun yi shi lahiya, mun kare lahiya.
Daga bisani shugaban ƙungiyar makarantun tsangaya Malam Muhammadu Ibrahim ya nuna farin cikin shi da irin ƙoƙarin da ɗalibai suka yi a cikin wannan jarabawa.
Wanda shine farkon abin da suka kirkiro kahin kuma abin da zai biyo daga baya. Kenan sai mu yi fata Ubangiji Allah ya kama musu, kuma mu ƙara godiya ga sarkinmu Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sanda, duk abin da za a yi wannan a ƙasar shi ne ake wannan ƙoƙari. Sai mu yi fata Ubangiji Allah ya kama wannan ƙasar tamu, Ubangiji Allah kare ta da sauran ƙasar AES duka da kuma duk inda musulmi suke, Allah kama musu.
A lokacin da yake jawabi, magatakarda na jiha Idrisa Abu ya kai safifiyar godiya akan wannan tsari na CCN da ta shirya a karo na farko don taimaka ma addinin Musulunci kamar yadda magabatan ƙasa suka buƙata.
Addu'o'i da aka yi, Ubangiji Allah shi karɓa, Allah shi ruha mana asiri, Allah ya mai da kowa da kowa lami lafiya a gidansa.
على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da kuma yadda ɗaliban suka nuna hazaƙa da ƙwarewa a cikin wannan ƙasidu na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu bayyana muku da cewa daga cikin ɗalibai 46, ɗiya mata 17 ne, maza 29. Wadda ta zo ta farko ita ce Mariya Malam Hadi daga Madrasatul Aunil Islam, maki 158.5.
Zatillahi kai muka sa gaba, duniya da kiyama ba a yi kamar ka ba.
To madala masu kallon sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Lahadi, sai kun gobe Litinin da yarda Allah Fati Bubakar Ada za ta zo ɗauke da su bi labarai. Amma a hali yanzu a nan ɗakin magana akan kamera Abubakar Sulai Jibe shine ya sa da ni da ku kan gidigam Ari Adam wacce ta haɗa hotunan Hadiza Gado Salai, ni kuma na shirya ni gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'aibu Jibale da Bagi nike fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar mana da alkhairi da zaman lahiya da salama da arziki da wadata da damana mai albarka da cigaba mai dorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da yankin AES. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum. Nan da kaɗan akwai labarunku na sashen Zabarmanci tare da Nana Fatima Abdulsalam. Assalamu alaikum.